صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a yan uwa waɗanda suke tare da wannan gidan rediyo mai albarka, wato gidan rediyon da talabijin na Bakan Damiya, wanda yake gabatar da wannan shiri mai suna Mimbarin Musulunci. Alhamdulillah, in an tana dai kullum tun da watan ya kama muna bayanai ne akan irin abubuwa na alkhairi da Allah subhanahu wata'ala ya sa cikin wannan kwanuka guda 10 masu albarka, masu fadala, da kamar irin azumin da ake buƙata a yi ciki, da ranar Arfa da muka samu, da ayyukan hajji ma da alhazai suna can suna gabatarwa a can inda suke. Insha Allah wannan abubuwa kamar da muka yi bayanin mu na ƙarshe can muka ce dukkan wannan abubuwa ana yin su ne da koyi da annabin mu Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda yake kaka ne ga shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka diba da gina ɗakin Ka'aba din baki da sa'ayi da ake yi, da ɗawafi da ake yi, da layya da ake yi, da dukkan muƙamin Ibrahim da ake zuwa ana sallah a wurin, to duka yana da alaƙa da shi Annabi Ibrahim alaihi salam da matarsa, ko in ce da sadakarsa wadda ake ce da ita Hajara, da kuma shi kan shi Annabi Ismail, wanda saboda shi ne aka samu yankan, wanda duk Qur'ani ya zo mana da wannan magana. Shi dai Annabi Ibrahim alaihi salam akwai lokacin da aka matsa masa daga garin su ya yi hijira. Allah na faɗa mana yana cewa fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Lokacin da ya taho wurin hijirar da ya dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana lokacin da Sayyidina Usman khalifa na uku ya yi hijira tare da diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ruqayya ko Ummu Kulsum. Manzo Allah ya bincike ko an haɗu da su, wani ya haɗu da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fara yin hijira tare da iyalinsa, ya hijira ya tashi daga wannan ƙasa ya tafi wannan saboda kare addininsa, sai Annabi Ibrahim. Sai dai Usman shi ke bi masa. Bayan Annabi Ibrahim ba wanda ya hijira tare da iyalinsa suka tai tare sai Usman bayan Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim shi ne fara hijira da iyalinsa. Annabi Ibrahim ya taho da matarsa Saratu. Ita Saratu Allah ya mata sifa kyakkyawa. To akwai bisa hanya su akwai wani sarki wanda duk in an haɗu da mace, to in an ganta da kyau sai a kai masa. To wannan sarki ya sa masu tsaro suna kai masa matan mutane. Da aka tai da ita Saratu mata Annabi Ibrahim, aka ba Annabi Ibrahim nan zanne yana tare da iyalinsa da wanda suke tare da su. Sarkin nan yana mai taɓa ta, Allah ya gajiyar da shi. Annabi Ibrahim ya ta addu'a. Da shi Annabi Ibrahim duk inda yake to duk abin da ake ko ina yake yana gani. Allah na gaya mana haka cikin suratul An'am yana cewa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi wa yakuna minal mu'minin. Bango da sama da ƙasa ba su hana Annabi Ibrahim ya ko ina yake yana ganin abubuwa. To sai ya hangi sarkin nan yana so ya taɓa matarsa, to sai ya addu'a Allah kame hannunsa ya kame shi. Kusa da ya mai taɓa ta, har dai hankalin shi ya tashi. Ya ce wa masu tsaron nan sun kama wata mata wadda take ko aljana ce, to yana zana. To akwai Hajara da ya anshe ta hannun wani, to sai ya haɗo da ma Hajara duka sai ba matan Annabi Ibrahim ya ce ta haɗa ita ta ya bata. To ta Hajara a matsayinta na baiwa kenan, Saratu a matsayinta na mata. Sun daɗe da Annabi Ibrahim ba su haihu ba. Da Allah sa sai ta ba Annabi Ibrahim shawara, tun daga matan nan wadda take Hajara, ni kuma ban taɓa haihuwa ba, ko kai sadaka da ita a ga ko a samu rabu. Allah sa ko aka samu Annabi Ismail. Al'adar mata dai suna da yan kishi, ba ma mata ba, kowane ne ya san alkhairi wurinsa. Allah na gaya mana wa innahu li hubbil khairi la shadid. To sai da dan damuwa ta same ta, Annabi Ibrahim ya kama ba jituwa tsakani, sai Allah ya umarce shi ya ɗauki wannan Hajar da ikon Allah sai kai ta ya kawo ta Makka, ya ɗauko ta bisa abin hawa. To shi ma abin hawa na akwai maganganu kansa, ya dai ɗauko ta bisa abin hawa. Da ya taho da ita bai aje ta ko ina ba sai a Makka, daidai inda za a gina Makka. Da ya aje su shine ya addu'a, Aje su daga ita sai ɗanta jariri ɗan ƙarami. Ta ce, ina za ka tafi ka ban mu? Shiru, bai ce komai ba. Ina za ka tafi ka ban mu? Bai ce komai ba. Har sau uku sai ta ce, Allahu amaraka bi hadha ko bi zalik? Wai ko Allah ne, ko Allah ne umarce ka ya ce ai haka? Da ya ce ƙwarai ma ko. Sai ta ce, tun da ko Allah ne ya umarce ka ka aje mu, mun san bai tozarta mu. Annabi Ibrahim ya tafi, da ya je inda ba su ganin shi, ya tsaya ya addu'a, ya ce, rabbana inni askantu min zuriyati biwadin ghayri zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liqimus salata faj'al afidatan. Ne dai addu'o'i kamar yadda ya zo a cikin surat Ibrahim, ya yi addu'a ya ce, Allah, na aje iyalina ga wuri inda ba wurin abinci ba, cikin sahara ne. Allah ka sanya zukatan mutane su taho wurin su, kuma na aje su nan su tsaye da sallah. Ana nan ita Saratu ɗin nan, wannan magana doguwa ce, har dai Allah ya kawo mutane. Ita ta tashi nan ta riƙa kaiwa da kawowa inda ake Safa da Marwa, ta hau wannan dutse, ta hau wannan, har ya zamana cewa ta hangi mutane, saboda garuwansu ya kare, dan guzurin da aka kawo musu ya kare. Ta hau dutsen Safa, ta sauko, ta tafi wajen Marwa. In ta gangaro akwai matafiyar ruwa nan, to shine kamar yadda ake dan gudu gudun nan inda za a yi wannan. To shi sai gashi Allah yana gaya mana, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Sai gashi saboda wannan tafiya da Sara ta Hajara ta tafi har so bakwai, to sai gashi Allah ya wajabta mana mai sa'ayi mun je aikin haji, mu maimaita irin wannan abin da ita Hajara ta yi tafiya na tana neman ta dan adam wanda zai taimake ta. Da ta dawo, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da cikin hadisi ingantattu cewa tana dawowa sai ta tadda dama ruwa shine mai buƙatar ta, tadda daidai inda yaron yake an dan ruwa bugu. A manzon Allah ya ga mana cewa mala'ika Jibril ne Allah ya turo ya tura dan wurin, sai ruwa ya bugu, sannan Allah ya fitar da ruwa. Sai alhamdulillah ga ruwa ya samu. Wannan ruwan shine rijiyar Zamzam, wanda yanzu ita ce ake tasha tun lokacin Saratu, tun lokacin Hajara har yanzu wannan rijiyar bai taɓa kai ba. Manzon Allah sallama ya ce da ba ta tattare shi ba wannan ruwan, da ya zan ruwa mai buga ya ji ko ina. Ya ce Allah ji kan mahaifin Annabi Ismail, ya ce da ba ta tattare ruwan Zamzam ba, da ya zan ƙorama wanda za ta cika duniya duka baki da. Sai gashi Allah ya ba wannan ruwa albarka. Kaga.
Yana alfahari da shi. Insha Allah ma za mu zana sunnoni da yawa, ba ma layya ba, ba wasu ayyukan aikin hajji ba, akwai da yawa abubuwan da muke ta yi, kuma Annabi Ibrahim shi ne ya fare su. Allah na fatan Allah ya ba mu iko wa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan gidan rediyo da su masu taimakawa da suna fata Allah ya taimaka musu, kuma Allah ya ba mu lafiya da kuma lafiya. Ayyukan da muke na ibada Allah shi an sa mana barkan magana Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم اللقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye.